To al'umma, taken wa'azinmu na yau kuma shine komin nisan jifa ƙasa za ta faɗo da mutuwa. Na farko, dama Allah mai girma da ɗaukaka da ya aiko addininsa yake aikowa tun annabawan baya a tarihi. Ba mu taɓa samun wani annabi wanda ya zo mutanen garin suka ce mai sannu da zuwa mutumin kirki, abin da ka yi ka kyauta. Wannan shine ba za ka gani ba cikin Ƙur'ani. Duk al'ummar da za su zo sai mai girma da ɗaukaka ya tada annabi a cikinsu ya zo ya gaya masu saƙo, amma bayan ya faɗi saƙon mutanen su kuma su biyo annabin da sharri duk da bai nemi komi a wurinsu ba. Idan ka ɗauko tarihi, ka ɗauka tun daga kan labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana ya ce a hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Bi tarihin ɗaya bayan ɗaya zaka tadda mutanen ƙaryata Ibrahim su. Kana ƙarawa gaba kaɗan sai ka ga mutanen Lut, ƙala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun, zaka tadda mutanen su ma ƙaryata Lut ɗin su kai. Zaka tadda wa fi Musa idhar salna ila fir'auna, zaka tadda a'a Musa ma da ya zo ƙaryata shi akai. Wa fi adin idhar salna alaihim ar-rih al-aqim, zaka tadda su ma ƙaryatawa akai. Sai Allah ya gaya maka ya ce dama kazalika ma atal lazina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ce kazalika, dama haka abun yake. Ma atal lazina kafaru, ma atal lazina, Allah bai taɓa aiko wasu mutane sun zo sun tadda al'umma sun yi wa mutane wa'azi ba. Ma atal lazina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun, face sai mutanen sun ce mutumin masihirci ne, aw majnunun, ko su ce mai mahaukaci. Sai Allah ce a'a, shin atawasau bihi, sun yi ma juna wasiya ne da irin waɗannan miyagun kalmomi? Da Musa ya zo aka ce sihiri ne, Isa ya zo aka ce sihiri ne, Hudu ya zo aka ce sihiri ne, Shu'aibu ya zo aka ce sihiri ne. Kuma alhali mutanen Shu'aibu ba su zamani ɗaya da na Salihu ba, mutanen Salihu ba su zamani da na Shu'aibu ba, mutanen Shu'aibu ba su zamani da Lutu ba. To ina suka samo kalmar sihirin har wa'ancan suka faɗi, wa'annan su ma suka samu? Ga misalin lura yana nan yana aiki yanzu. Wannan garin sunan shi Suleja. Yanzu in ka miƙe ka ce Ƙur'ani kaɗai, yaro ƙarami sai ya ce ai Kala Kato kenan. In ka zuciya ka ce to na bar garin, sai ka tai can Sokoto inda ba wanda ya san ka, da ka je ka ce duk duniya Ƙur'ani kaɗai ne, sai a ce ai wannan Kala Kato ne. Kuma shi wancan bai san na Sulejan ba. Idan zai bar Sokoton sai ya koma Kebbi, kuma can ma kana cewa Qur'ani sai a ce ai wannan Kala Kato kenan. Sai ka zuciya ka ce na koma Maiduguri, can ma da ka miƙe, duk da cewa na Kebbin bai san na Maidugurin ba, da ka ce Qur'ani sai a ce a'a, wannan ai Kala Kato ne. Shine Allah ce shin atawasau bihi, wasiya suka yi ma juna da irin wannan kalma? Sai Allah ce a'a, bal hum qaumun tagun, ɗan iska ne kawai, ba wasiya ba. Tun da kai dan wuta ne dole he ka gano mugun sunan. Shi yasa da wancan annabi ya zo sai a ce sihiri ne, a'a wannan ma in ya zo sai a ce sihiri ne. To tarihi ne ke maimaita kansa yan uwa. Duk irin yadda zaka zo da gaskiya, shin annabawan da kaji an ce an kwantar da su an kashe, gaza kawo hujja suka yi? Yau da wani ya zo yana tambaya ka ina raka'a, ina ɗaukakowa daga sujuda, ina kaza, a'a, ko yatsan shi ka ɗauka ka aza kan raka'ai guda biyu, ka aza kan guda uku, ka aza inda huɗu take, ba zai yadda ba, saboda ai ka ɗaga yatsan ka aza kan fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba, ya ce ta Yahudu da Nasara ce. Kuma shi Qur'ani, in tambaye ka, shin Yahudu da Nasara su aka kawo wa Qur'ani? Su an ba su Attaura da Injila. Yanzu daraja annabi ce suka ci, saboda annabi ka fatan linnasu ne, aka ce su bi Qur'ani. To ya aka yi fawailul lil ladzina ta zama Yahudu da Nasara? To duk irin yanda zaka gaya wa mutane, to ƙa'ida sai an samu mai ƙaryatawa. Annabi kore shi aka yi daga Makka ya dawo Madina, kuma Makkan nan ba sata ya masu ba, ba matansu ya nema ba, gaskiya kawai ya gaya masu. Suka ga wannan mutum banda ɗaya cikin uku ba abin da ya kamata ya mashi.
Wa idh yamkuru bika allazina kafaru, suka ce li yuthbituka aw
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
To an gafarta malam, duk sharrin da aka yi maka akan kayi kira kan littafin Allah, kada ka zaci wai dan wata tambaya ce da aka yi ma ka gaza kawo hujja. Ka san dai ba tambaya ta addinin musulunci da za a zo wa annabi da ita ya gaza warware ta. To amma duk da haka aka ce ɗaya cikin uku ya kamace shi. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, suka ce ɗaya za su yi cikin ukun nan, ko kisa ko ɗauri ko kora. To ita kore ita ce ta tabbata. To wannan karatu namu dogo ne, ba mu sani ba ya Allah mu samu lokacin gaba shi. A'a, za dai mu taba abin da muka taba, za dai mu bi inda aka ce komin nisan jifa to ƙasa take faɗowa. Ala gafarta malam, cikin tarihin kafirai baka samu wanda aka yi ta maimaita sunansa a Qur'ani ba kamar kafiri Fir'auna. Amma duk irin rashin kunyar da ya shifka a bayan ƙasar nan, Allah bai tado ma namiji ya gama da shi ba, mata Allah ya tada guda uku ya tura ya ce ku je ku yi man maganin Fir'auna, kuma matan suka yi maganin Fir'auna. Ba a tura mai namiji ba, balle ma ya ce ai an turo wanda ya fi ƙarfi na. A'a, mata Allah ya tada wannan masu rauni, wanda in za a raba gado ma lizzakari mislu hazzil unsayni ake yi. To Allah bai tura wani namiji ba, matan Allah ya tada ya ce ku nike so ku je ku karya Fir'auna. Natlu alayka min naba'i Musa.
واتل عليهم نبأ
Natlu alayka min naba'i Musa
وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ce natlu alayka, muna karanta maka, min naba'i Musa, labarin Musa, wa Fir'auna, da arne Fir'auna, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Sai Qur'ani ya gaya mana.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة
minhum
منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna Fir'auna, lallai Fir'auna, ala fil ardi, ya ɗaukaka a bayan ƙasa. In dai ana labarin maɓarnata to Fir'auna oga ne, shine kalma ala fil ardi. To amma kai a duniya ka ji kunya, a je lahira a ga ƙugun Fir'auna wuta, kai ma a ganka wuta. Shi ga sunan shi birjit cikin Ƙur'ani, kai kuma ko ƙawa'idi ba sunanka, kuma ka je wuta. Inna Fir'auna ala fil ardi, me babban mugun aiki da waje ala ahlaha shi'an, ya sanya mutanen garin sun zama yanki yanki, yastad'ifu ta'ifatan minhum, wasu yana raunanar da su, ya karya tattalin arzikin su, ya karya, shine yastad'ifu din, a karya tattalin arzikin ku ya zama baku da hoɓasa. In kiyo kuke a kashe dabbobin, a kashe masallata, a rusa duk inda tattalin arzikin ku yake. Abinda Fir'auna yake kenan. Yuzabbihu abna'ahum, kaji hada yanka ya'ya, wa yastahyi nisa'ahum, ya ƙyale mata. Sai aka ce innahu kana minal mufsidin, Fir'auna yana daga cikin mabarnata. Wa nuridu an namunna.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Sai Allah ya ce duk da ƙarfin nan nashi ya kai ya yanka, ya kashe, ya karya tattalin arzikin ƙasa. Sai Allah ya ce to akwai nufin da muke yi, wa nuridu, muna nufi, an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, muna so mu yi baiwa akan waɗanda ake raunanar da su ɗin, muna so ya zama nan gaba su za su yi fawa, za mu ɗauko lagon yanda za mu gama da shi.
Wa naj'alahum a'immatan, su waɗanda ake raunanawan za mu sanya su nan gaba su zama shugabanni. Wa naj'alahumul warithin, kuma mu sanya su su za su gaje ƙasan kamar yadda Allah yake mana yanzu a Qur'ani.
Gaskiya.
Da ka zo ka ce Qur'ani zalla, ina algafata mana, za ka sha wahala. A kama, a ɗaure, a buge, a yanke, ba wanda ba a yi ba. A je a yi sharri ga hukuma. Ita kuma hukuma a lokacin ba bincike, kawai da an ce kaza ne kawai sai bugu, sai ɗauri, sai yanka. To yau gashi an wayi gari, na tabbatar da akwai unguwar da kai kana jin kunya ma ka ce ka yarda da hadisi.
Gaskiya ne.
Ko ka je ne ko ina yanzu kai dutsen mayan da ka san mai wiwi na sha a ɓoye, to in za ka karanta hadisi ina tabbatar ma akwai unguwannin da a dutsen ma sai dai ka ɓoye yadda mai wiwi ke ɓoyewa.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa naj'alahumul warithin, za mu sanya su su ne masu gaji ƙasai. Sai Ƙur'ani ya ce mana
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina wa numakkina lahum fil ardi, muna so mu zannar da su a bayan ƙasar ne, mu ba su matsayi. Wa nuriya fir'auna, mu gwadawa fir'auna, wa junudahuma, da su da rundunonin su, minhum, daga cikin su, ma kanu ya hazaruna, abinda duk suke tsoro sai mun gwada masu. Dama Allah in ya ga dama haka yake yi, sai ya anshe fawa taka ya ƙi kashe ka dan kai ganin kwam.
Gaskiya ne.
Amma in an kashe ka, wanda ya raba faɗa ai bai yi kallo ba.
Tabbas.
Gara Allah ya raunana ka gabanka, idan kai custom ne cuta kake yi, ka handame kayan jama'a, sai Allah ya azama paralysis, ka samu mutuwar ɓangare guda, ka zanna gaban idonka ana custom din kuma babu kai. Idan wani aikin Road safety kake yi, aikin ka cutar jama'a, sai Allah ya wulakantar da kai, ya azama bala'i, ai ma sharri ma a ce ka saci kuɗi, kuma kila ma baka satan ba, a ɗaure ka, a ci mutuncin ka gaban idon ka, a riƙa wannan aiki.
Tabbas.
Shine wa nuriya fir'auna, dan mu nuna wa fir'auna, wa junudahuma, wa hamana da hamana, wa junudahuma, da rundunonin su, minhum ma kanu yahzarun. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Kaji Allah mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa auhaina ila ummi Musa an ardihi. Sai Ƙur'ani ya gaya mana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khadi'in.
Tabbas.
Lallai fir'auna da rundunoninsu da al'ummarsu duka mutane ne masu kuskure. To Allah mai girma da ɗaukaka sai ya wani tsari da yake so ya tada wannan mata guda uku su ga bayan mulkin fir'auna. Sai Allah cewa auhaina ila ummi Musa anardihi.
Kawai ba.
Lallai.
Mun yi wahayi zuwa ga uwar, wa auhaina ila Musa, ila Anardihi.
ummi Musa.
Abin da ya faru, ana cikin yanka yaran waɗanda in an haifi yaro yanka shi ake. Kaji mulkin kama karya fa. Ba ɓoyewa yake yayi a ɓoye ya ce ba shi ba, shi gaba da gaba kawai za a ce a kawo ne a yanka. To ana cikin wannan yanke-yanken ne kawai kwatsam sai aka haifi Annabi Musa, kuma aka haifi namiji, dama kuma mazan ake yankawa. To Allah zai nuna mulkinsa. Wa auhaina ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga uwar Musa, muka ce to ke uwar Musa, an ardi aihi, ki shayar da shi wannan yaron. Amma fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoro game da riƙe shi wurinki, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi cikin ruwa. Amma wala ta khafi, kar ki ji tsoron rabuwa da shi, wala ta hazani, kuma kar ki yi bakin cikin abin da zai same shi.
Tabbas.
Ki kwantar da hankalin shi ki, inna raduhu ilayki, mu za mu maido shi zuwa gare ki, wa ja'iluhu minal mursalin, mu kuma masu sanya shi ne daga cikin ma'aika. Faltaqatahu alu fir'aun.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا كادين.
Saboda cikan mulki irin na Allah, ai an ce ta jefa shi a ruwa ne dan kada Fir'auna ya ji labarin an haife shi ko? To faltaqatahu alu fir'auna, masu yankan in an kama yaron su suka tsinto yaron. Su ne alu fir'auna, mutanen Fir'auna waɗanda shi zai ce a yankawa ne, su suka tsinto yaron, kuma yanka yara ake. Allah ya gwada ikonsa. Liyakuna lahum aduwan wa hazanan, don Allah mai girma da ɗaukaka ya sa shi yaron ya zama maƙiyi ne kuma ya zama abun baƙin ciki ne, su ga yanzu wannan yaron da ya tashi gidanmu shi zai mana haka. Domin inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khadi'in. Fir'auna da Hamana da mutanensa mutane ne masu kuskure irin na ganganci. Sai Allah ya gaya mana.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Asa.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Ashe mata sun daɗe suna juya maza, ana gafata mana. Macen farko da ta fara aiki wurin karya mulkin Fir'auna matar shi ce. Wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar Fir'auna ta ce to wannan qurratu aini li walaka, ai wannan sanyaya ido ne gare mu da mu da kai, in muka aje shi wannan yaro ai zai ɗebe mana kewa. La taqtuluhu, dan haka kada ku kashe shi. Macen ta farko ta ce kada a kashe Musa, ita ce matar Fir'auna, kuma aka bi umarnin madam. Ta ce asa an yanfa ana kusa yake zai iya amfanan mu, aw nattakhidahu waladan, ko mu riƙe shi dama, wahum la yash'urun, amma su ba su san abin da zai faru. To na farko Allah ya nuna ikon sa ne, dan an haife shi kuma gashi ya zo gidan Fir'auna, kuma a nan Allah zai yi aikin nasa ya kare shi. Sai Allah ya gaya mana me? Wahum la
يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Sai labari ya bazu gari, ai an tsinto wani yaro ma a kogi, yanzu haka yana can gidan Fir'auna, ai kila ma yanzu za a yanka shi, ai kila an yi kaza, labari ya yadu. Wa asbaha fu'adu ummi Musa, zuciyar uwar Musa ko sai ta waye gari farigan, babu wani abu na natsuwa ciki.
Na'am.
Tana cikin tashin hankali. Allah sai ya ɗauko wani abu na can cikin zuciya ya gaya mana, ya ce in kadat, ta kusa sauran kaɗan, latubdi bihi, da ta bayyana ta ce wallahi ɗana ne. Mi ya hana? Laula an rabaɗana ala qalbiha, ba dan dai mun yi ɗauri kan zuciyarta ba, litakuna minal mu'minina, dan ta zama cikin masu imani, da ta bayyana wannan labarin. Sauran kaɗan ta ce wallahi yaron nan ɗana ne, sai Allah ce mu muka riƙe zuciya. Amma duk da haka ta yi wani aiki, wa qalat.
وقالت لأخته قصيه فبصرت عن جنب وهم لا يشعرون.
Mun yafe maka bihi din. To shine.
Kwarai kuwa. Haka yake a rama.
Wa qalat li ukhtihi qussihi.
Kitabun azim.
Eh.
Ai littafi.
Wa qalat li ukhtihi qussihi. To sai ta yi wani aikin, sai ta gaya ma yar uwan Musan, yayar Musan, sai ta ce to yanzu abin da za a yi, kun ji inda in ana yin shari'a ta musulunci mace tana iya yin aikin SSS, Secret Security Service. Za ta iya zuwa ta je ta binciko abin da ake yi na wani wuri, ta gano, ta zo ta ba da bayani. Akwai inda ba za a bar namiji shiga ba. Yanzu in ana wata kulla kulla, kai yanzu ba za ka iya shiga gidan sarki ba, amma mace tana iya riƙe 'yan takalman ta ga hannu da goyonta, ta shiga gidan ta ce zan sha ruwa. Eh, daga shan ruwan ta ce dama yaron ya gaji, bari in bashi nono, ta tsunkule ma ya kuka don ta zanna ta bashi nono.
Sai ta ji labarin da ake cikin gida. Kai kuma namiji baka da ikon wannan. To ita matar yayar Musan ita aka sa ta je ta yi wannan binciken ta gano. Mace ta biyu kenan daga cikin waɗanda suka karya mulkin Fir'auna. Wa qalat li uktihi, sai ita wannan uwar Musan ta gaya wa yayan Musan, ta ce qussihi, bishi ki shaƙo labari, shine qussihi, bishi.
Tabbas. Tabbas. Basurat bihi ba.
Fa basurat bihi, sai ta ɗan leƙa shi, amma an jirbin ta gehe ta ɗauka hankali yadda ba za a gane ma me take nufi ba. Wahum la yash'uruna, su kun ba su sani ba, suna ta harkokinsu. Sai Qur'ani ya gaya mana me?
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Faqalat.
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To a lokacin wa haramna alaihi almaradi'a min qablu, kafin zowar ita wannan yar uwan Musa din ta shaki labari, wa haramna alaihi maradi'a, mun haramta mashi duk wani wurin sha. Duk matar da aka kawo aka ce to a bashi nono, da ya tsotsa sai ya fashe da kuka. Da an ce to ai wancan ma a yanka mata jariri a kawo mana ya tsotsi nono, da ya tsotso sai ya fashe da kuka. Ashe wani tsari Allah ke yi a wurin. To ana cikin wannan sai ita wannan yar uwan Musa, yayar Musa, faƙalat, sai ta ce shin hal adullukum, wannan wayan aka neme ta a miƙa wa mai ita ya kulle layi. Faƙalat, sai ta ce, ita wannan yayar Musa ta ce hal adullukum, shin in nuna maku ala ahli baitin, mutanen wani babban gida, yakfulunahu lakum, wanda za su yi maku renon shi, kuma wahum lahu nasihuna, wahum su mutanen gidan nan, lahu nasihuna, masu nasiha ne gare shi, mun san ba za su cutar da shi ba. Da za ku yadda da in gaya muku akwai wata mata mai daɗin nono. A su ko sai suka yadda, suka ce mun yadda. To ashe Allah ne zai yi hikimarsa. Faradadnahu, alƙawarin Allah ya ce.
ورددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Dama Allah ya yi alkawari ya ce ai inna raduhu ilaiki, za mu maido muku shi ko? To faradadnahu, alkawarin ya cika.
Tabbas.
Sai muka maida shi ila ummihi, zuwa ga uwarsa. To tunda an samu wadda za ta iya shayarwa, kaga maimakon ta zuwa tana dawowa transport, sai aka maida shi gidan ma, aka ce to ki riƙe shi wurin ki kawai ki ta shayarwa mana, shikenan, iyaka in wata ya sallame ki. Ɗanta ya dawo, ga kuma sallama ta ana yi. Aka ce kai ta karra ainuha, dan idon ta ya sanyi ta natsu, wani ta alama anna wa'ada lahi haqqun, dan ta san alƙawarin Allah gaskiya ne.
Allahu akbar.
Domin walakin na akasara hum la ya'lamu, yawancin mutane ba su sanin irin yadda addini yake tafiya. To mi ke faruwa?
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Ka ji an gafarta malam, matan sun cika. Nan ga uwar Musa ta haifi Musa, ga yayan Musa ta leƙo halin da yake ciki, ga matar Fir'auna ta ce la taqtuluhu, kakku kashe shi. Matan uku sun haɗu, su ne suka yi maganin mulkin Fir'auna. Walamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai matuƙar girmansa kuma wastawaye daidai, atainahu hukuman wa ilman, sai muka bashi hukunci da ilimi. Me ya faru?
وكذلك نجزي المحسنين.
Dama duk masu kyautatawa haka muke sakan ka masu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Fastagasahu.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Dole.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Jazakumullahu khairan. Wa dakhala al-madinata, sai shi Musa ya fa girma, kuma nan gidan Fir'auna ya tashi, algafata malam. An gama renon shi, yana nan zanne gidan Fir'auna, ya girma ya mai kai matuƙa. Sai ya shiga gari yana kewayawa alahi ne ghaflatin min ahliha, lokacin da mutanen garin kowa na harkokin shi. Fa wajada, sai ya samu fiha cikin garin rajulaini, wasu mutane guda biyu, ya qatatilani, suna faɗa. Hadha min shi'atihi, wannan daga cikin jama'a shi ne, wa hadha min aduwihi, wannan kuma daga cikin makiyan shi ne. Fastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwi, sai ya taimaki shi wanda ke cikin jama'a shi, sai ya nemi taimakon shi akan wannan wanda yake cikin makiyan nasa. Fa wakazahu Musa, Musa ko sai ya buga ma wancan kulli. Faqada alaihi, sai ko Allah ya kashe shi. Fa wa kazahu Musa.
Tabbas.
Ko da ke kawai ne ci a riƙe shi ga fawa kaza. Allah sarki bawan Allah, kaula ne da zai riko kuma ƙarami da zal.
Shi Shi kadai ne wannan.
Qala hadha min amali shaytan, wannan yana daga cikin aikin shaytan, domin innahu aduwwun mudillun mubin, shi shaytan maki ne mai batarwa ne a zahiri. Yaya karatu ya ce?
قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala, sai take ce haza min amali shaytan, wannan yana daga cikin aikin shaytan, innahu aduwwun mudillun mubin. Yace qala rabbi inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina Allah, faghfir li, ya man wannan laifi. Faghfara lahu, sai ko Allah ya gafarta masa, domin innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Qala rabbi.
قال ربي بما أنعمت علي فلنكون ظهيرا للمجرمين.
Qala, sai ya ce rabbi ya Allah, bima an'amta alayya, game da ni'imar da kai mani ta fawa da ƙarfi, falan akuna zahiran lil mujrimin, ni ba zan zama mai taimakawa masu laifi ba. Wannan abu kaddara ne, Allah ya fi man, addu'a ce. Karatu sai ya ce me?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Fa asbaha, sai ya wayi gari shi Musa dalilin abun nan da ya faru, fil madinati, a cikin garin, khaifan, yana mai tsoro, amma ya taraqabu, yana sauraron me zai biyo baya tunda yayi kisa. E, ya taraqabu, kaji an ce fartaqibu inni ma'akum raqib, ku saurara, ni ma ina daga cikin masu saurarawa. To ya taraqabu, yana sauraron me zai faru. Yaya?
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخ.
Sai ga wanda ya nemi taimakon shi jiya kuma yanzu yana kururuwan neman wani taimakon. Yaya?
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Sai Musa ya ce mashi kai dai hallakakki ne a zahiri, ba kai ne jiya jiyan nan haka ta faru gare ka ba? Yaya?
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال له موسى أتريد قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
وما تريد. Falamma ana rada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahuma, lokacin da shi Musa ya yi nufin damƙan wannan maƙiyin nasu da shi da wancan, ƙala ya Musa, sai ce a'a, yanzu Musa, aturidu, kana so an taqtula ni, ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe mutum jiya? In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, baka nufin komi sai dai ka zan mai tankwara mutane a yi dole yadda kake so. Wa ma turidu an takuna minal muslimin, baka so ka zama daga cikin masu gyara. Gaba kaɗan sai Allah ya ce mana:
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني من الناصحين.
Har yanzu duk maganan nan da ake yi, jihon nan wata na sama bata faɗo ba, don Fir'auna yana nan yana mulki duk abun nan da ke faruwa. Amma komin nisan jiha ƙasa za ta faɗo. To yanzu dai jiha tana sama, dan har yanzu Fir'auna yana nan yana ta shagali ake wannan harka. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, sai wani mutum ya taho yana gaggawa daga mafi nisan gari. Dalilin ya ji ana mitin cewa an yi mitin cewa to Musan nan ya matsa wa jama'a, an ji labarin ma ya yi kisa, ga abin da yake faruwa, bai yadda da tsarin mulkin gidan Fir'auna ba. Sai Fir'auna ya ba da kwamina ya ce to maza a je a kawo man kan shi nan, a kaso shi a kawo shi nan matace, ko a kawo shi in kashe da kaina, don mitin ne na kisa, ko me ya faru ɗaya ne. Ƙala ya Musa, sai shi wannan mutum ya taho da shi aka yi mitin ɗin fa. Mumini babu inda babu shi a gafarta ko ina ka saka kana iya samun masu imani suna nan saƙe. Za a gama mitin sai wani ya rabo ya ce ma kaji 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 yadda aka yi. Shi yasa yanzu mu muna zanne a yi mitin fada gwamna akan kunnen mu, a yi na ciyaman akan kunnen mu, DPO ya bayani akan kunnen mu. Abokan naku Allah zai cusa ma wani imani ya zo ya ba mu bayani, kuma ba ka sanin muna tare da shi, kuma ya yarda da Qur'ani.
Gaskiya ne.
To an gama mitin da shi, ya tako ya zo ya samu Musa ya ce to lallai innal mala, mutanen garin nan masu faɗa aji, ya atamiruna bika, suna mitin akan kali ya katulu ka dan su kashe ka. Don haka nasiha ta fakhruj, ka fita, inni laka minan nasihin, ni ina daga cikin masu yi ma nasiha. To shi ba dan taurin kai ba ne, ya ce to ai ko ni waƙa ayi min nabi.
Lalle ba.
Ai level level ne algafarta mala. Ai Annabi Muhammad ba tsoro ya kore daga Makka ya koma Madina ba, Allah ne ya ce ku fu aidiya ko ku dai kame hannuwan ku. Dan haka idan fili ya ba da na a dan saya a saurara yi ake yi. Ai addinin Musulunci haka ya gada. Idan ka zo ka nuna ci da ƙarfi ne, ai abun bai tafiya. Annabi fa aka ce ud'u ila sabili rabbika
bil hikmati. Ƙwarai kuwa.
Ka manta duk zahin wa'azin Musa aka ce in ka je ga Fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan.
La'allahu yatazakkaru. Ƙwarai kuwa.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to wannan mutum ya ce mai fakhruj, ka fita, inni laka minan nasihin, ni ina daga cikin masu yi ma nasiha. Sai ko ya fita ɗin.
Fakaraja minha kaiban yatarqab.
Qala
Qala rabbi najjini min alqawmi zalimin.
Fa kharaja, sai ko ya fita, khaifan, yana mai tsoro, ya tarakabu, yana sauraron abin da zai faru. Qal, sai ya ce rabbi, ya Allah, najjini min alqawmi zalimin, Allah tseratar da ni daga mutanen nan azzalumai. Qur'ani ya ce mana mi?
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Haka tana faruwa ko da ya zo ya ɗauki hanya sai Madayana. Wala ma tawajjaha, lokacin da ya fuskanci tilka a Madayana, wajen Madayana, ƙala, sai ce asara biya an yi hadiya ni sawa asabil, kusa Ubangiji na ya ke shiryar da ni hanya wadda take madaidaiciya, Allah zai taimake ni. Kamar ya tafi daina ce ai in Allah da na san Allah zai taimake shi. To mi karatu ya ce?
ولما ورد ماء مدين وجد عليه وجد أمة من الناس يسقون.
ummatan Alaihim ba walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi Minan nas yasqun.
ummatan minan nas. Ƙwarai kuwa.
Walamma warada, lokacin da ya gangara, ma a Madiyana, ruwan Madiyana inda suke shayarwa, wajada alaihi ummatan, sai ya samu wasu al'umma, minan nasu, daga cikin al'umma, yasquna, suna shayar da dabbobin su ruwa. To da ya samu ana shayar da ruwan, wa wajada
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
wa abuna To wa wajada, sai ya samu, min dunihi imra'ataini, kuma bayan su waɗannan mutanen masu shayarwa, sai ya samu imra'ataini, wasu mata guda biyu, tazudani, suna nisanta inda su waɗannan masu shayarwa suke, sun koma gefe. Kala, sai shi Musa ya tambaye su ya ce ma kadubu kuma, me labarin ku? Kala ta, sai suka ce to mu ɗabi'an mu la nasqi, Ba mu shayar da dabbobinmu hatta yusdirar ri'a'u, ar-ri'a'u makiyaya, hatta yusdira, sai in sun fita bayan sun gama. Ka ji an ce yawma idin yasdurun nasu Ashtatan, jama'a to jama'a to hatta yusdira ri'a'u, ar-ri'a'u jam'ur ra'i, in an ce ra'i makiyayi.
ashtata.
To hatta yusdira, yusdira kau kasan fi'ilin mudari'un ne amma mansuban bi hatta, hatta yusdira ri'a'u.
Tabbas.
Sai suka ce amma wa abuna shaykhun kabir, suka ce amma dattijan mu, babanmu shaykhun kabir, dattijo ne mai manyan shekaru. To akwai wata kwana nan gara a santa, dan kana dan uwa kan mu ji kana hadisi, sai aka ce ai Annabi Shu'aibu ne, gidan Shu'aibu Musa ya kiyo. Ala gafarta malam, me ya hada Musa da Shu'aibu? Ya aka suka yi zamani? Me ya hada su wanda bai taba ganin kowa ba, ba wanda ya taba ganin wani cikin su?
Ƙwarai kuwa.
Ɗauko Suratul A'rafi mana kabita dalla dalla, da aka zo aka ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Da aka gama maganar Nuhu, in kai gaba kaɗan ai zaka tadda magana Adawa. Da kayi gaba kaɗan zaka ga an ce ai su ma Adawa ga yadda Allah ya yi da su. Wa ila adin akahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min al kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safahatin walakinni rasulun min rabbil alamin. Zaka ga an yi labarin Ad. In kai gaba kaɗan ai sai na Samud, na Salihu. Wa ila samud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Da an kare na batun Salihu, in kai gaba ai sai Ludu. Wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Da ka kare na Ludu kai gaba sai a ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Da aka ƙara labarin shi sai Allah ya ce to tilkal qura naqussu alayka min anba'iha wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qablu kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin wa ma wajadna li aktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum lafasiqin. Sai aka ce summa ba'athna min ba'dihim Musa. Summa ba'athna, sai muka tada, min ba'dihim, bayan waɗancan annabawan, Musa, sai muka tada Annabi Musa. To me hada su?
Gaskiya magana.
Amma sai ka zo ka ce ya zo gidan Annabi Shu'aibu, sai Annabi Shu'aibu ya ce mai kaza, ba su taɓa ganin junansu ba, ba wanda ya san wani.
Wannan magana gaskiya ce malam, tabbas magana ka gaskiya ce.
To algafarta malam, da ya zo gidan, da ya zo ya tadda matan nan, sai ya ce qala ma khatubukum? Suka ce qalata la nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Fasaqalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Yan yajin ba a faɗi ƙasa a faɗi sama.
Ƙwarai kuwa.
Fasaƙalahuma, sai ya shayar masu su waɗannan ‘yan matan. Sun matawalla ila zilli, sai ya koma gindin inuwa. Faƙala rabbi, sai ce inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ce Allah ni mabukaci ne game da abin da ya faru nan a kaina. To me ya faru?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Falamma
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
qala la نجوت. To bayan ya gama shayar da su, sun koma gida, sun kwashe labari, sun gaya wa babansu dattijo shaikun kabir ɗin nan, wa abuna shaikun kabirun. To bayan sun gaya ma shaikun kabir, sai ya ce to abin da ya kamata ku je ku zo da wannan mutum. Faja'atkum idahuma, sai ɗaya daga cikin 'yan matan suka zo mashi, amma ka ji tafiyan matan, tamshi alastihya'in, suna tafiya ne akan jin kunya. Ka ji matan ƙwarai.
Amma ta yanzu budurwar balle ta ƙara kwaleji ta gama komi, sai dai ka kauce mata, in ba haka ba ta banke ka. Allah sa baka shiga motar fasinja, wata kawai zaka zo kana ƙari ƙari kawai sai ta mace ka kawai ta dake. Ba yadda ka iya, ga ka malami kila ma yar tilawa ka kake, ba yadda za ka yi, dole ka. To tamshi alastihiya in su kan jin kunya ba nuna tsiraici suke yi ba. Su kuma mata ba su sani ba, nuna tsirecin ai wulaƙanta kai ne.
Ƙwarai kuwa ma.
Tozalta kai ne.
Wallahi haka
Ga ka'ida abu ne aka ɓoye ba ka gani ne sai ka biya kuɗi, sai aka hiddo kyauta aka wuce ka gan shi. Daraja ce ko wulaƙanta shi? A ka'ida fa sai an biya kuɗi, sai an ɓoye, kuma duk duniya mutum guda zai riƙa ganin shi. To sai kika zo kasuwa kika buɗe kawai kika biya kika wuce.
Ta wulakantar da kanta kam.
Ko nama ne, da wanda ya zo ya aje kan titi duk kura tana kai, da wanda ya sa gilas ya ɓoye ko ƙuda bai taɓa, wani daraja? To ka ji matan ƙwarai, tamshi alastihiya tana zowa ƙalat sai ta ce inna abi ya da uka, babana yana kiran ka, li yajziyaka, dan ya sakanka maka ajra ma saqaita lana, ladan wannan shayarwar da kai mana. Ya karatu ya ce falamma ja.
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Qala. Falamma ja'ahu, lokacin da ya zo mashi, wa qassa alaihi alqasas, kaji shakkar na Qur'ani, ya bashi duk labarin da ya faru. Kaga ba sai ya ce da ya zo sai ya ce mashi to asali an haife ni ne, na tashi gidan Fir'auna, an yi kaza, an in ai da ma an ba da labarin. To wa qassa alaihi alqasas, kaji shakkar, ya bashi duk labari, shikenan magana ta kare. Ai kai ka san labarin da aka ba da baya. Shi yasa yana daga cikin hikima sanin Qur'ani, taƙaita magana kuma ta gamsar.
Shi kenan dai mutum ba mahaukaci.
Eh, ko wasiƙa za ka yi, ba wai sai ka tsaya assalamu alaikum wa rahmatullah bayan dubun gaisuwa tare da fatan alkhairi, ni ne wane na Suleja da ke zanne wuri kaza, da yake bana an yi mana ruwa, to ana cikin zamanin sanyi, sai na ke so in rubuto ma takar. Har yanzu baka faɗi magana ba.
Lalle ba ina ta wahala.
Har yanzu baka faɗi abin da kake son faɗi ba. A'a, ga abin da ya faru kuma kaza za a yi, shikenan. Shine wa qassa alaihi alqasas. Qal, sai ya ce to la takaf, kar ka ji tsoro. Da ya gaya mashi ga yadda suka yi da Fir'auna, sai ya ce to najauta min alqawmi zalimi, ka fa tsira daga mutanen nan azalumai, kwantar da hankalinka. Ashe wai ana cikin labarin nan, cikin matan nan akwai wadda ta kyara ido ta ga son shi take. Ana cikin labarin nan, ita ba tsoho yana ta labarin an yi kaza, an yi kaza da su Fir'auna, la ta kabna jauta, ita akwai abin da ta gani ne, sai ko ta yi bayani.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ya Da kyar yau ko in jihon nan ba sagalewa za ta yi ba, saboda lokaci ke tafiya kuma muna tare da Malam Yusuf Risala. Eh?
Sunanta ne muke so mu ji wajen malam.
Eh, Allah gafarta ba. Eh, sunan matai? Allah shi gafarta malam. Ka ji wai sunan matai da ta ce tana son Musa sunanta Sahura, amma a littafi ba a Qur'ani ba. Qala tihdahuma, sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta ce ya abati, ya kai baba, ista'ajirhu, wannan mutum ka ɗauke shi aiki mana. Ista'ajirhu da ajirun ne fa, kada abu ya shige ma duhu, daga ajirun ne, la as'alu kuma alaihi ajran, lada ko. To ista'ajirhu, ka ɗauke shi a matsayin mai aikin lada, domin inna khaira man ista'ajarta al-qawiyyul amin. Dama wanda yafi dacewa a ɗauka aiki ai mai abu biyu, qawiyyul amin, mai ƙarfi kuma amintacce. Mutum ne sai ya zama ba mai ƙarfi ba, baka ɗauka shi kwadago. Mutum ne kuma ga ƙarfin amma azalumi ne, baka ɗauka shi roron wake, sai ya buhunna ya aika gida. To abu biyu dama ake so, alƙawiyul amin.
Gaskiya ba, ƙwarai kuwa.
To kaga nan take yaba Musa ne ta yi, ta yaba Musa da ƙarfi kuma ta yaba shi da kasancewa mutumin kirki ne. Yaya karatu ya ce?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك.
Ma uridu.
وما أريد أن أشق عليك. ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu lamin. Qala inni uridu.
Lalle.
Take sai shi wannan dattijan ya ɗauki hannu. Ai ba ca ta ina son shi ba. A'a, dattijan arziki ne, ya gane abin da take so. Me ya kawo ta ce a ɗaukai aiki, kuma ta ce yana da ƙarfi, kuma ta ce mutumin kirki ne? Tsakanin mace da namiji, in ka ji tana yaba namijin, ai akwai bayani. To dattijan mai ɗaukar haske ne. E, ya ɗau hannu kawai. Ƙala sai ya ce to inniya ni uridu, ya gaya wa Musa, ya ce ina so an unki haka in aura maka ihdabna tayya, ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu. Sai nuna, sai ce ha tai ne waɗannan. Ala an ta'ajurani, akan kai mani aikin biya, aikin lada, kiyo za ka yi mana samaniya hijajin, na aikin hajji guda 8.
Na'am.
Shine shekaru guda 8. Dama duk shekara ake aikin hajji. Asalin hijaj din daga alhajju ne. Duk sadda aka yi aikin hajji aka ƙare, to wannan watan daga shi ba sauran wata, shekara ta cika, da wata ya kama na ɗaya ne.
Tabbas.
Ina mai tambaya kai ce to a wane wata ake aikin hajji? A wata na 12. Dama shine cikon shekara, ai samaniya hijaj ne.
Ƙwarai kuwa.
In ka ce to masu albarka da aka ce min ha arba'atun hurumin guda nawa ne? Hudu ne mana. Ai albarka kololuwa ta ƙarshe Ramadan ne, dan Allah ya ce kwana ɗaya na cikinsa Lailatul Qadri khairun min alf shahrin, shine ƙarshen daraja kuwa. To daga shi da ka kilga zuwa na aikin hajjin huɗu zaka samu.
Shikenan, magana ta.
Shine min ha arba'atun hurum din ai. Sai ya ce to amma sadakin yarinyar nan da zan aura maka kai Musa, samaniya hijajin, kiyo za ka yi man na shekara 8, amma fa in atamamta ashiran, in ka cika 10, fa min indika, wannan daga kanka ne, amma ni wa ma uridu an ashuka alayka, ban so in wahalar da kai, in kai 8 din ma ya isa. To gaya man daga gardama kuɗin cefa ne in zai sake ta.
Gaskiya zai yi tunani ba.
Har gafarta malam.
Wallahi shekara 8 ba wasa.
To sannan kuma ta miƙe ta ce to ko nawa ne ka kashe wajen aure na, ni bari in biya ka.
Ba ta iya ba.
Itan kuma ta fara. Akwai matsaloli da yawa birjir, ba su muke magana kansu ba, abubuwan da ke dagula aure ba dai su muke magana a kansu ba. Amma in aka bi wannan subject din abu ne har gari ya waye. Saboda yawanci yanzu duk wanda ka samu dattijo irin 'yan shekara 30, 40, 50, za ka samu da uwarshi da ubanshi mutuwa ce ta raba su. Kowane mutum in dai dattijo ne ya tashi ya ga uwarshi tare da ubanshi, tun da aka yi auren ba su rabu ba. Yanzu mu kuma na wurin aka ce a tara mu, duk wanda ya san ya taɓa sakin mace ko an taɓa sako mai ɗiya ko ƙanwa ko yaya, ya koma can cikin baligan, wanda bai taɓa saki ba shi kuma ya dawo nan, baka saki ba, ba a sakan ma ba, mu ga waɗanda za su yi yawa.
Kai na ai da wuya a samu wani ma.
To mutanen wasu ne ya aka su kuma iyayenmu suka zanna da uwayenmu har mutuwa ta raba su. An gafarta malam. To wannan subject din wani karatu ne mai zaman kanshi, ba dai shi muke magana ba yau. Sata jini ne insha Allah min sana ya ce qala zalika bayni.
قال ذلك بيني وبينك.
Ayyama la jalai.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Wallahu.
والله على ما نقول وكيل.
Kala ya ce to zalika baini wa baina, wannan tsakanina da kai ne cikin wannan ajali guda biyu, ko na shekara 10 ko na 8, ayyamal ajalaini qadaitu, ya ce duk wanda na gama ni Musa fala udwana alayya, ban ƙetare iyaka ba, tunda kai ka faɗi 8 kuma ka faɗi 10. Wallahu ala ma naqulu wakil. Allah game da abin da muke faɗi shine wakili. Falamma qada Musa al-ajala.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Ba nan ba. Falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Musa ya gama wannan ajalin na lokacin da aka ɗiban mashi, wasara bi ahlihi, sai ya tafi tare da jama'arsa. Ashe har Allah ya sa sun yi zama da matai, Allah ya ba da zuri'a. Anasa min janibi ɗuri naran, min janibi ɗuri naran, sai ya hangi wani haske bayan sun yi ban kwana da dattijan arziki, ya ce da iyalinsa da irin abun da Allah ya bashi na ganima na tafiyar da ya da lada kiyo da komi, don ya ce wa ahushu biha ala ganimi, to ina ya samo su dan ba da su ya tafi ba? To ya dawo da kaya kenan ashe. Ƙala, sai ya ce li ahlihim kusu, sai ya ce wa iyalansa um kusu, ku zauna nan, inni anastu naran, na gano wani haske, la'alli atikum min habi khabarin, ko na zo maku da wani labari, aw jizwatin minan nari, ko bakin wuta, la'allakum tas'aluna, ko kun dumama jikin. To me ya faru?
فلما أتيها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Yana gama wannan da ya ce naujizwatin minan nari la'allakum tas'alun, falamma ataha, lokacin da ya je wurin hasken, nudiya, sai ya ji kira ta ina? Min shaɗi ilwadil aymani, ta gefen kwarin nan, amma al aymani ta dama, fil buqatil mubaraka, a wurin wani fako mai albarka. Buqa, fako, ka san an ce faya zaruha qa'an.
Mun gane.
To mina shajarati, gindin wata itaciya, an ya Musa, sai ji ana cewa ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Ubangiji Allah, ubangijin halittun kowa da kowa. To duk neman da muke ba neman dace muke wurin Allah ba, sai ka je Allah ya kira ka, ai kuma sai ka natsu, magana ta ƙare. To ga mu yanzu a matsayin mu na musulmi, duk yadda abu ya yamuce, da an kawo aya sai ka natsu. Yanzu misali ɗazu da na zo da na ce Annabi Shu'aibu bai zamani da Musa ba, na shiru ba aya. Amma da aka kawo aya, kaga sai in ba Qur'ani kake ba.
Mun gamsu. Gaskiya mun gamsu, wallahi mun gamsu.
To sai ce inni ana Allahu rabbul alamin. Yaya?
وألق عصاك فلما رأيها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Anan sai mu ce wa analqi asaka.
Wa analqi asaka.
Falamma ra'aha, sai aka ce jefar da sandarka. Falamma ra'aha, lokacin da ya ga sandai, ta hatazzu, tana girgiza. Ka san an ce wa Maryam wa huzzi ilayki
bi juz'in nakhlati.
To shine ta hatazzu, tana girgiza, ka annaha jannun, kai ka ce wata macijiya ce. Walla, sai ya juya, mudbiran, yana mai ba da baya, walam yu'aqib, bai bi diddiki ba, ya ce yaya akai kuma sanda ta koma macijiya? Shine walam yu'aqib. Kaji an ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala yakabu mi uqubaha. Shi Allah da ya gama da garin bai tsoron mai bin diddiki. Wallahu ya hukumu la mu'aqiba li hukumi. Allah ke hukunci, ba mai bin diddikin hukuncin Allah in ya ta kare. To shine nan ma walam yu'aqib, bai bi diddiki ba, kaka ce bai tsaya ba. E, bai bi diddiki ba, ya ji ya akai to wannan sanda ta koma macijiya. To da suka ƙara yadda suka yi da Allah a wurin nan fa, shu'ara ita ce wa izna da rabbuka Musa anitilmi.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
To jihon nan fa ta fara yin saman, ta yi saman fa, za ta yi ƙasa ƙasa fa. Wa izna da rabbuka Musa, tuna lokacin da shi Allah sai ya kira Musa bayan sun ƙare nan, an nuna mai ayoyi daban-daban wanda zai kai wa Fir'auna. Sai aka ce an itil qauma zalimina, ka kai ga mutanen nan azalimai kai Musa. Su wane ne?
قوم فرعون.
Qauma fir'auna. Na kashe kwana fa daga ƙasa ina shu'ara yanzu. Qauma fir'auna su ne mutanen fir'auna. Shin ala yattaqun, shin ba za su ji tsoron Allah ba? Qala rabbi.
قال ربي إني أخاف أن يكذبون.
Qala, sai ya ce rabbi ya Allah, inni akhafu an yukazzibuni, ina jin tsoron kada su ƙaryata ni fa. Wa yadhiqu.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Walahum alayya.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Sai ya ce waya dhiqu sadri, kirjina zai yi kunci in suka karyata ni nan, wala yantaliqu lisani, halshe na ba zai furuci ba. Fa arsil ila Harun, don haka Allah aika zuwa ga Haruna. Ku saurara ku ji wata mu'ujiza irin ta mutanen kirki. Yanzu za ka je neman kuɗi Legas, abokinka yana nan garin, sai ka samo miliyan 2, he ka iso gida ka bashi miliyan 1. Idan ma wani ɗan siyasa ya kira ka ya baka kyauta, baka tura shi ya je, ka yi so kai kaɗai ka samo ka zo kana fantamawa kusa da shi, in yi magana ka miƙa mashi kuma ka riƙa aiken shi sau kati. To ka duba shi Annabi Musa, ƙololuwar kyauta ta ƙarshe aka bashi shine annabci, amma sai ya ce fa arsil ila Harun, Allah shi ma Haruna ina so a bashi annabci, dan uwana ne, a bashi. Ka ji mutanen kirki, ana gafarta mala. Amma yau limamai sai su je suna a ba su 3,000, su uku ta kirabuwa. Mutum uku ne fa 3,000, amma ta kirabuwa. To ai guda na so ya zalunci, sai kaga ana neman canji fa. To ku uku 3,000, mai matsalai? Fa arsil ila Harun, ka aika zuwa ga Harun ya Allah. Ya ce wa lahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun, ina da laihi wurin su, ina tsoron kasu kashe ni. Me ya faru?
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Ƙala, sai Allah ce kalla, bari wannan magana kai Musa. Fadhhaba bi ayatina, ku te da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'un, muna nan tare da ku muna sauraron duk abin da zai faru. Yaya?
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Fatiya fir'auna, ku je wa fir'auna, in kun je faƙula ku ce, ba a ce inna rasula ba a nan kuma tasniya ce, amma sai aka ce inna rasulu rabbil alamin. Duk da haka, duk da an ce rasulun, dole ka ce mu manzannin Ubangiji. Yaya?
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ashe wajibin mai wa'azi ne in ya ga ana ɓanna a cikin wa'azin shi ya faɗi ɓannar da ake, ya ce kuma a bari. Amma matuƙar wa'azinka ba a gane gabas balle yamma, da an yi magana ka ce ai kufarun makata wa gairuhu da wasu sun zamanin Shaddadu bin Adu an ga wata giwa ta yi tutsu. To yanzu ba za a yi bayanin yanzu ba kuma. Yanzu kuma ai yana da kyau a yi maganar yanzu, a ce barayi su bari, masu kashe jama'a su bari, duk wani abu na zalunci a yi bayanin shi, a basata kuɗin ƙasa. Shi ma Musa matsalar da ya tadda ita ya magana a kanta, ya ce an arsil ma'ana bani Isra'il, bani Isra'ila nan da aka ɗaɗɗaure ka sake su. Yaya?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Kai dan uwana mai wa'azi, ka yi haƙuri, ba mamaki wanda kai ma uwar ɗaki kana ƙolo, in kai karatu za ka yi mai wa'azi ya riƙa a'a, wai ba Aminu ba ne? Eh, yana ya wai ba Aminu ba ne yaron nan wanda ke nan? Eh, nan wai ke mu sharafa. To shine irin shi ne aka yi, shi ne Fir'auna ya san Musa nan ya tashi yana yaro, kuma laihi ya tsere kwani ana neman shi, amma sai ya dawo ya kwara bayanin cewa a saki bani Isra'ila. Kamar yanzu ne a aike ka yanzu a ce ka ta fada shugaban ƙasa yana wani laihi, ka je wurin shi, ka san shugaban ƙasa fa bai kai Fir'auna ba. To yanzu a aike ka a ce ka tai bila ka gaya wa shugaban ƙasa kaza da yake kafirci ne, Allah bai so ya bari, shi zaka gaya mawa, ba wa yaro zaka faɗi ya gaya mai ba. Kuma neman ka ake kayi kisa. Ha, balle kai yanzu algafata malam, zaka zo wa'azi ko zaka zo daga Kano ko Kurmin Boma ko zaka zo daga Dutsen Ma ko zaka zo daga Katsina, har ka riƙa jin gajiya a jikinka dan uwana. Tahiya wa'azi.
Duk tahiyar duniya a yanzu, tunda ba yaƙi ake yi na musulunci ba, ba tahiyar da zaka je ka samo lada kamar ka je wurin wa'azi. Ba wata tahiya zaka yi da niyyar ka mai da 10 ta koma 20 ba, tahiya zaka yi dan Allah kawai. Ji abin da aka azawa Musa kuma ya ɗauka. Ƙala, sai Musa ya ce, sai Fir'auna ya ce, ah, kai, alam nurabbika fina, shin ba mu rene ka nan cikin mu ba? Kai ba kai ne muka rena nan ba?
Walidan ba.
Walidan, kana ɗan yaro. Wa labista fina, baka zauna nan cikin mu ba. Min umurika, a cikin rayuwarka. Wa labista fina min umurika sinin, ba kai shekaru nan cikin mu kana zaune a rayuwarka ba. Kai ba kai ba ne ka zauna nan gidan. Me ya faru?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Ya ce ba kai ne wa fa'alta ka aikata fa'lataka allati fa'alta ba? Ba kai ne ka aikata wannan aika aikar da kai ba? Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta, ba kai ne ka aikata mugun aiki ba? Wa anta minal kafirin, kana daga cikin kafirai. Kai ba kai ne kai wannan abun ba? To me ya ce? Qala fa'altu.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
To al'adan mutanen kirki an sa laihi in sun yi shi. Maimakon ya ce a'a kama ce, sai ce a'a, qala fa'altu ha, ni ne fa ne kisan nan, ni ne. Ce amma ni ba wannan magana nake ba. Qala fa'altu ha idan, na yi shi lokacin, wa ana min ad-dallin, ina daga cikin batattu, kuma na tsere kwan fafarartu.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Ya ce da na kisan kuma fafarartu minkum, sai na guje muku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku, tsoron ku na ji lokacin. Fa wahaba li rabbi, sai Ubangiji na ya man kyauta yau, waje alani minal mursalin, ni annabi ne, ba magana wancan kisa ake ba, Allah ya yaye ma. Dan haka ko laihi kai a gari ka zo kana wazi aka ce kai wannan ba shine ya taba sato akuyan nan ba, ka ce shine. Yanzu magana akuya ta wuce, ka bi Qur'ani, na ce wancan na tuba, Allah ya yaye ma.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka taɓa yi na laihi, ka gane Qur'ani, ka zama mai wa'azi, ko mi za a faɗi, ko cikin shege kai, Allah na yahe shi. Ka tuba yanzu, Allah ya yahe maka, ba ruwanka dan wannan shi bai yahe ba, dama lahira ba shi zai shari'a ba. Sadda za a kai ka aljanna, shi yana can ma ana bugun shi. Sai ya ce to wa tilka ni'matun tamunnu.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Sai ya ce to ai abin da kake man gori na kisa da na taɓa yi, kai kuma ai an abatta bani Isra'ila, ka bautar da bani Isra'ila, kai ba kai ne ke ɗaure bani Isra'ila ba? Ai kai ma da naka laifi kenan, ɗaya da ɗaya kenan. Yaya?
قال فرعون وما رب العالمين.
To ya bar waccan magana, ya ji ba ci. Eh, muƙabala ta taho. Qala fir'auna, sai fir'auna ya ce to yanzu kai da ka zo ka ce Allah, wa ma rabbul alamin, wai waye Allah ma tukun da kake magana shi? Waye Allah da kace Allah? Wa me Allah? Bai fa ce wa man rabbul alamin ba, bai ma sa shi taghliban lil uqala'i ba. Wa ma rabbul alamin ya maida shi ma ba wani abu ba ne. Yace me Allah, bai ce wane ne Allah ba, yana da bambanci da wane ne da mene ne. In aka ce wa man rabbul alamin taghliban lil uqala, ya ce wane ne Allah, ya sa shi tsarin masu hankali. Amma sai ya ce wa ma rabbul alamin, me Allah? To mi karatu ya ce?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
To kai mai wa'azi, koyi wa'azi a nan cikin tarihin Musa. Da aka tambaye shi wane ne Allah, maimakon ya ce to kai mahaukaci ina ne, kai baka san Allah ba yanzu kai. A'a.
Gaya mishi za
Dan haka yanzu in aka zo aka tambaye ka aka ce ina raka'a, ka ce ga ta nan cikin Qur'ani. Ina sujjada, ga ta nan. Kai wa ce ma Qur'ani ma Allah ne ya aiko annabi da shi, ka ce Allah ne ya faɗi. Duk tambaya duk zahirta bi a hankali ba da amsa, kada Allah ya sa ya yarda, Allah zai sa wani ya saurari abin ya yi imani. Amma in kai zuciya kuma wa'azi ya tashi ai. To ka tuna girman wannan magana. Musa ce mai akai wa ma rabbul alamin, me ya Allah? Sai ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin.
Sai ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah nan shine ubangijin sammai da ƙasa, shine Allah. Yaya?
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Da ya zo ya ce ƙala rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ƙala liman hawlahu, sai na gefen shi, ƙala liman hawlahu, sai ya gaya wa na gefen shi, ya ce ala tastami'un, kun ji, ala tastami'un, ba ku saurare mutumin naku, kun ji fa abin da yake cewa. Yana so ya ɗaukan masa hankali. Za ka riƙa ganin irin wannan a muƙabala, ga da wannan kake magana fa, in yana so ya ɗauki hankalin ku sai ce to ku ji fa, kun ji fa abin da yake cewa. Ya riƙa nemo shawaran mutanen da ke wurin, yana jawarto hankalinsu. Misali, tunda kaga ga Fir'auna ga Musa, to me ya kawo ya ce ala tastami'un? Ai da shi ake magana, Musa bai gudu ba, ya bashi amsa kawai, shine magana. Yaya?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Sai ya faskaro mai ita, ya ce ƙala shi Allahn da ka tambaya, rabbukum shine ubangijin ku, wa rabbu aba'ikum al-awwalina, uban ubannin ku ma shine ya halicce. Uban ubannin ubannin ku shine ai aba'ukum al-awwalina, ubannin ku na farko, to ubannin ubannin ku ma Allah ya yi shi. To Fir'auna sai gane wannan yaro kau ba sauƙi. Don ya ce?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Ka ji magana ta tabbata. Sai ya ce kun ga wannan, ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Ya ce wannan wanda aka aiko muku nan tabbas mahaukaci ne. Dan shi Fir'auna a fahimtar shi, shi Fir'auna shi ke yankawa, ya kashe, ya ɗaure bani Isra'ila. Sai ga yaro ya zo wanda ya zanna gidan shi, ya zo gaban shi yana cewa ubannin ubannin kuma. Dole ya ce wannan mahaukaci ne. Sai ya ce wannan mutum inna rasulakum allazi ursila, bai ce ilaina ba, sai ya ce ilaikum. Ya ce wannan wanda aka aiko muku nan mahaukaci ne, ya cire kanshi. Yaya?
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Don Allah ku saurari iya magana ta addini. Shi mumini mai addini, duk yadda ka gaya mai bakan magana, in dai personally shi ka gaya mawa, to ba ta dame shi ba, wadda ka gaya ma addini ita ta dame shi. Kaga yanzu nan an kalle shi an ce mai mahaukaci, to in ya dawo kan shi yana cewa to me dalilin kada ka ce mai mahaukaci? An daina makabala kan addini, an dawo kan magana tabbatar da yana da hankalin ko bai da shi. Kaga magana ta tashi daga waccan ta addini. Da ya zo da ya ce ursila ilaikum la majnun, ya ce to kai me dalilin kada ka ce ni mahaukaci ne? Mine ne kaga na yi na hauka? To sai a ci gaba da maganar dalilan haukan shi ko rishin haukan shi. To sai ya ƙi yadda yayi wannan magana, ai ba ita ake ba. Sai ce qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Yace Allah da ka tambaya can ai ya ce wa ma rabbul alamin, to har yanzu shi kan wannan magana yake. Allah dai da ya tambaya shi yake gaya mai. Yace rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudan rana da mafaɗata, wa ma bainahuma, da abun da ke tsakanin su, shine Allah, in kuntum ta'qiluna, in dai kuna hankalta. Kamar ya ce in dai ba ku yadda da shi ba ku mahaukata ne, shine in kuntum ta'qiluna, ya rama. Amma sai da ya gama bayanin shi ya rama. To daga nan fa sai ya tuno ashe fa yana da kurkuku. Qala la in ittakhadta.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Ka ji magana ta kare, magana gaban mai mulki kenan. Ai shi ka'idan mai mulki in an je dama baka kure shi, in ka kure shi to kurkuku. Matsalar kenan. Kala sai ce to kai, tunda an fara cewa Fir'auna bai da hankali, sai ce to la in ittakhadta ilahan ghairi, in ka riki wani abun bauta wanda ba ni ba, ya ce to la aj'alannaka minal masjunin, sai na sanya ka daga cikin yan kurkuku. Da ka ce kana da wani abun bauta banda ni, to kullewa kawai ta kamace ka. Kala sai ya ce awalau ji.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Ya ce kai ko da na kawo maka hujja zahiri sai ka kulle ni? Ko da hujja sai an kulle ni? Yaya?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Sai ya ce to ka zo da hujja in kana daga cikin masu gaskiya. Ka ji bambanci, shi Fir'auna wata sa'a ma sai kaga kamar ya fi wasu sarakunan adalci. Saurara yi, To ai yanzu misali kana da hujje baka gaza kawo hujja ba, to in aka kai ka kara aka yi ba sharri ba za a ce ma kawo hujje ba, ana iso da kai kawai sai kurkuku.
Ƙwarai kuwa.
Shi matsalar Fir'auna ya nemi hujje kuma an kawo mai, matsalar da ya samu kawai rishin yadda da hujje, mazuga suka zuga shi. To shine ya ce to ka zo da hujje in dai kana daga cikin masu gaskiya. To yaya?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai ko ya jefa sandar shi sai ya tawaye gari macijiya zahiri. Mu yi wuta wuta kan mu yi dogon bayani dan mu je inda jihar za ta faɗo, mu ba Malam Yunusa mai risala. Sai karatu ya ce
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Take ko gaban Musa da ya gaban Fir'auna bayan ya jefa sanda ta zama macijiya, sai ya ciro hannunsa, hannun ya zama fari kar ga duk wasu masu kallo sun ga wannan ikon Allah. Yaya?
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Maimakon ya bari su masu sauraron su yanke hujja, qala lil mala'i hawlahu, sai ya gaya wa mutanen da ke gefen shi, sai ya ce inna haza la sahirun alim, wannan fa sihiri ne zahiri. Kamar yadda da ka zo muƙabala da ka zo ƙure mutum sai ya ce kada fa a yi man wayau. Kaga yana so ku ya nuna muku cewa wai wayau ne za a yi mashi. Shine qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim, sai ya ce yuridu.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره.
Dole.
فماذا تأمرون؟
Ya ce yuridu yana so an yi khurijakum ya fidda ku ne min ardikum daga ƙasarku. Ya ce to fa ma za ta muru mi kuke umarto a yi mashi da bi sihirihi da sihirinsa. Yuridu an yi khurijakum min ardikum bi sihiri, yana so ya fidda ku daga cikin ƙasarku da sihirinsa. Ya ce fa ma za ta muru, to me shawari me kuke gani ya kamata a yi? Dama ga ƙa'ida duk wanda kaga yana gorin ƙasa to addini bai dame shi ba. To yanzu kuma Yahudu aikin da suke kenan, duk yadda suke yi sai sun saƙo yadda za su sa gaba tsakaninku. Sai a zo a raba, a ce local government ɗin can daban waccan daban, sai a samu gaba a nan. In ba a samu ba sai a zo a ce a'a waccan sitar daban daban. In ba a samu ba sai su raba a ce to kudu daban arewa daban, duk ƙasai ɗaya ce. To dole a samu gaba tsakanin kudu da arewa. In ba a ƙi ba sai a tsaga ƙasai a ce iyakan nan sunanta Nijar, nan kuma sunanta Najeriya. Da ka zo shigowa sai immigration ya ce daga ina kake, kai ɗan ina ne, ina takardar haihuwarka? To yanzu in baka yadda an haihe ni ba ka bar ni in wuce mana. Tun da har ma kai baka yadda an haihuwa ba, gane wa kana tambayar takardar haihuwa ta. Me matsala? To tunda baka ma yadda an haihuwan ba, ina ruwanka da ni, ka bar ni in tayyata.
Gaskiya.
To da ya zo ya wannan qalu arjihi algafata.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Qalu sai suka ce arjihi, to jinkirtar da shi, kakka bari ya wuce. Ka ji ana cewa turji man tasha wa ila hadin minal mushriki na sajaraka gaban fa ajirhu. To shine qalu arjihi, jinkirtar da shi wa akahu da dan uwan nashi, kakku bari ya wuce. Wa ba'as fil madaini hashirin, maza ku aika kuna masu taro duk cikin garuruwa a kawo masu sihiri su kure. Yaya?
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka bi kulli sahirin alim.
Tabbas.
Ya tuka za su zo maka bi kulli sahirin alim, da duk wani mai sihiri mai yawan ilimin sihiri a kawo shi ya zo ya kure wannan yaro da shi ɗan uwan shi. Yaya?
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Fajmi as-saharatu, sai ko aka tara masihirta limiqati yawmin ma'lum, ga wakati wani sananne aka ce to a yi abun ranar yawmu zinati wa an yi husharan nasa su shine wannan din. Aka ce to a tara mutane ran nan a yi ƙure a ƙure Musa da Haruna. Mu je karatu.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Wakila linnasi, sai aka ce wa mutane hala antum mujtami'una, kowa ya zo? Yaya?
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Sai suka je suka yi mitin suka ce to yanzu mu da aka kira mu zo mu kure wannan mutum, shin la'allana nattabi'u saharata, za mu bi masihirtan nan in kanu humul galibi ne, in su ne masu rinjaye? Yaya?
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Qala na'am, ci gaba.
قال نعم.
Wa innakum idan.
وإنكم إذا لمن المقربين.
Sai suka ce la'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibun. Falamma ja'a as-saharatu, lokacin da masihirtan suka zo, qalu li fir'auna, sai suka ce wa fir'auna, shin a inna lana la ajran, muna da lada, in kunna nanu ghalibin, in mu muka karya su musan nan muka yi rinjaye, shin me ladan mu? Dama jihadin da ya zama ba dan Allah ake yin shi ba kenan, dole a nemi meye ladai. Da kaga a cikin jihadi kana neman lada, to ba na addini ba ne. Za ka je wa'azi sai ka rataye jikka daga nan, sai dai ka yi wa'azi wuri ka ce to jama'a a taimaka mana, kun san yanayin halin da ake ciki. Ƙarya kake, ƙarya kake, ba wa'azi ba ne, ba wa'azi ba ne. Kai dai ka tafi harkokin ka samu yadda ka riƙe jikka ka ce da niyyar samowa na kuɗin duniya, ko ka samo kuɗin ko baka samo ba, ladan ba ta. In ma ka je gara ka dage ka riƙa babbar ƙarya ka samo sosai, don ladan iyakar ta nan. Billahi lis kakkai sama sama, faskota kawai daga nan har wuta, ba wani bayani. Ba wai magana ka ciro wani abu ma ka saida ake ba, kama riƙa azawa mutane kawai ka ce kaza kaza, kawai ka kirkiro ka ce ai jihadi fi sabilillahi da ka tashi aya ta jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Farko ka te da dukiyarka ka je kai jihadi, daga can in miliyan 100 aka baka sadaka ta ci, ba dan ita ka te ba.
Gaskiya ne.
Haka masu tafiya yaƙi suke, ba ganima suke tafiya da ita ba, in aka samo ta amma ana so. Amma da ka te dan ganima ba ladai, amma in ka te dan ladai ka samo ganima kuma ta yi.
Allah saka da alkhairi.
Ya ce to ni ne karatun da muke kan shi.
قال نعم.
Ƙala na'am, sai ya ce eh, haƙiƙa kuna da lada, wa innakum idan laminal muqarrabin, ku za a ba ministoci, ku ne makusanta. Ka san duk wanda aka ce minista ne, shi shugaban ƙasar da kanshi shi ya ga yana son shi, ya kira shi, ya naɗa shi, ya bashi wannan matsayin. Ba zaɓen shi kowa ya yi ba. Don haka dama kujera ce wadda kowane lokaci komi zai iya faruwa kawai. In zaɓen ka aka yi nan zaka iya ridikewa, amma in kiran ka aka yi aka miƙa maka, ko ta waya ana iya ce mata gida. Lillahi lazi, ta waya kawai ana iya ce ka ba kujerar nan ka koma gida kawai, shikenan, ba sauran wani bayani. To amma idan shugaban ƙasa na son ka, shi zaɓaɓɓen sai ya ƙare, kai kana nan. To sai ya ce to za a ba ku ministoci, yaya?
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Sai Musa ya ce musu to yanzu ku jefa abin da za ku jefa. Dama haka muƙabala take, in ka zo farko kar ka yadda ka zo muƙabala ka fara kawo hujja. Duk inda tarihin Musa yake zaka ji ya ce qala alqu. Da sun tambaye shi ma sun ce mu za mu jefa ko kai, imma an tulke wa imma an nakuna nanu sai ce qala alqu, ku dai jefa. Saboda haka idan ka zo ka sake ka fara kawo hujjoji, ai sai saka ciwon kai. Ba mamaki ka zo ka zanna, duk ayoyin da ka dogara da su ka kawo ayan nan, ka buga misali, ka kawo aya, ka kare, ka gama kawo ayoyin, sai ya tambaye ka ya ce to yanzu wannan ayoyi da ka ja ka fassara, Ƙur'anin nan fa ba kai aka saukar mawa ba, annabi aka saukar da shi, to ya annabi ya fassara su? Dan wannan fassarar da kai kayi ra'ayinka ne kai, to ya annabi ya fassara su, yaya magabata suka fassara waɗannan ayoyin, ko kawai ra'ayinka za mu bi kai? Yanzu ina ayoyin nan duk da ka kawo?
Sun ya shabar da su.
To ka ƙyale shi sai ya gama nashi kawo hujjojin ya ƙare, ya fara maimaitawa, sun ƙare, ya fara maimaita su. Ya jawo Muslim ya yi bayani kan shi, ya jawo Buhari ya faɗi, ya jawo Ibn Majah ya faɗi, ya ɗauki Duratun Nasihin ya tabbatar, ya ce Turmuzi ma ya inganta wannan magana. Sai ya gama karanta wannan littattafan ya ƙare, kahin ka fara kawo aya sai ka ce to Allah gafarta malam, waɗannan littattafan da ka kawo, cikin annabawan Allah wani annabi aka ba su? Annabawan Allah, Turmuzi na ga ka karanta shi, ga yana ka faɗi hujja cikin shi. Wani annabi aka ba wannan Turmuzi, wannan Muwatta da Muslim ɗin nan duka, cikin annabawa wani annabi aka ba su? Baka fara kawo aya ba, kawai duk labarin da ya yaro shi.
Sai ka ƙara mai tambaya in ya san abin, ka ce to cikin waɗannan masu littattafai, ga dai littattafai, wannan Buhari Buhari ya yi shi, Muslim ɗin nan Muslim ya yi shi, Turmuzi Turmuzi ya yi shi, Muwaɗɗa Malik ya yi shi. To cikin waɗannan littattafan wani mai littahi ne ya yi zamani da Annabi? Tunda ka ce maganganun Annabi ne ciki, cikin wannan littattafan akwai wanda ya yi zamani da Annabi cikin waɗanda suka rubuta su? Kan shi ne ce ma a'a, ba su zamani da Annabi. Ya ce to yanzu kai saboda Allah, ya za ka ce kuma magana Annabi ce bayan wanda ya rubuta littafin bai yi zamani da Annabin ba? Kai ya ake kace magana Annabi ce kuma? Me dalili da kace magana Annabi ce? In ka ce magana Buhari ce, ban ma gardama, dan ga suna ne na gani. In ka ce magana Musulmi ce, ban ma gardama, amma da kace na Annabi ne kuma ba su yi zamani ɗaya ba, ya aka yi haka? To ko daga nan a tashi muƙabala kakka kawo ayan ma. Ko baka kawo aye ba, in aka tashi nan ta shaka? Wallahi ba shaka basilla ba. To shine ya ce ku jefa abin da za ku jefa. To yaya, me ya faru?
فألقوا حبالهم وعصيهم.
Wa qalu.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Fa alqaw hibalahum, sai suka jefa igiyoyinsu, wa isiyahum, da sandunansu. Kaji sun ji labarin an ce Musa yana da sanda a sahu ko? To su jam'i suka zo da sanduna man, wa isiyahum, da sanduna suka zo da su. Ai an ce Musa sanda gare. Wa qalu, sai suka ce bi izzati fir'auna, da ƙarhin Fir'auna, inna lana galibuna, mu za mu rinjaye. Kamar yanzu ka ce bi iznillahi zan yi kaza. Kamar Kirista ya ce mine ne Jesus. Kamar ɗan ɗariƙa ya ce ma Shehu Tijani. An gafata mala. Sai Qur'ani ya ce mana mine ne?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Kaji shi abin da ya sandai kaɗai ya jefa, ba magana igiyoyi ba kuma sanduna, sandar guda ce. Fa alqa Musa asahu, sai Musa ya jefa sandarsa. Fa iza hiya, sai ga sandai, talaqafu, tana haɗe ma ya afikuna, duk abin da suke ƙirƙirawa kaf gabaki ɗaya sai da ta haɗe shi gabaki ɗaya. To me ya faru?
فألقي السحرة ساجدين.
Gaba mana, qalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
Fa ulqiya saharatu, sai ko aka kada masihirtan nan, sajidina, suna masu sujjada. Qalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani kawai da ubangijin halittu. To maimakon ma Fir'auna ya zaton da shi ake, dan ya ce ana rabbukumul a'la, sai suka ƙara bayani suka ce kai rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna, mu shi muka yi imani da shi. Yaya?
رب موسى وهارون.
Qala.
قال فرعون.
Qala amantu.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Innahu lakabirukum.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Falasawfa.
فلسوف تعلمون.
Qala, sai ya ce yanzu ku, in ji Fir'auna fa, ya gaya wa waɗannan masihirtan da aka kada suka yi imani da Allah Musa, sai ya ce yanzu a amantum lahu, yanzu za ku yarda da shi kabla an azana lakum, tun kafin maku izini. To da Allah in tambaye ku, gaya man radda zai masu izinin. Kamar yanzu da a ce wa'azin nan da muke yi sai an kai ma shugaban Izala ya yadda cewa wa'azi ne na daidai, sai ya yadda sannan mu yi. To gaya man in sai an kai ma dan dariƙa. Shi yasa ai kake ganin cewa wai da ake cewa ai tsari sai mutum na da takarda certificate, an yi bincike an tabbatar da ya iya wa'azi sannan wa'azin ya yiwu. Ai abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai dalili. Yanzu in aka ba ɗan ɗariƙa ya raba, yaushe zai ba ɗan Izala takarda ya ce yayi? Yaushe zai mai jaraba ya ce tayi? In aka ba ɗan Shi'a kuma yaushe zai ba ɗan Izala? In aka ba musulmi yaushe kuma shi zai ba sauran? Ba rana. To ashe kaga dama sai dai in za a yi tsari, misali takardun na ba da izinin mu a ba Malam Usman dan Gungu, shi zai riƙa gwada mu, su kuma yadda riƙa a ba ɗan rubuci shi zai masa jarabawa, su kuma wancan a ba Sani Haya ya masa jaraba, sai dai in haka za a yi. Amma in dai ƙato guda za a nema, dole akwai ra'ayin shi.
Ba zai yiwu ba, ba gaskiya cikin tsarin.
Sai ya ce to innahu laka qabla an azana lakum, tun kafin in maku izini, Ya ce innahu lakabirukum, wannan babban ku ne, allazi allamakum sihir, shi ya koya muku sihirin, kawai kun dai shirya ku ci man mutunci ne. Kadiba wa tsaida su aka yi aka nemo mutanen ba su ma san su ba, amma borin kunya sai ce to wannan kun shirya ne kawai ku ci man mutunci, amma fa la sawfa ta'lamuna, sannan za ku sani. Kowa ya gane kure shi. Me ya ce zai yi?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Ya ce la'uqaddi anna aydiyakum, sai na yayyanke hannuwanku, wa arjulakum, da ƙahuwanku, min khilafin, tarnaki, summa la usallibannakum, sannan in ciccire ku ajma'ina baki ɗaya, da katsananci na zan yi in ciccire ku.
Mugun tsirewa kenan.
Ba wani magana in ce tsirewa, in ciccire ku ajma'ina baki ɗaya.
Ya fi zafi naka.
Gaba.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Da ya ce zai ciccire su sai suka ce qalu la daira, suka ce wannan ai ba matsala ba ne. Eh, la daira, wannan ai ba matsala, saboda duk bala'in da za ka yi iyaka nan zai tsaya, iya duniya zai kare. Faqdi ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi hayata dunya, bajin aya. Duk abin da za ka yi, iya duniya za ka yi shi, saboda yanzu duk irin laihin da kai duniya sai aka turo 'yan sanda da sojoji da bindigu da kulake su kama ka, suna zowa suka tadda ka ka mutu. Sun zo kawai ga bindigu ga kulake ga tear gas, an ce a zo da shi, kawai sai aka tada kwance, aka ce yana ina, aka ce ga nan kwance, ai ya mutu. Za su yi azabai a nan bayan ka mutu? To shine su ma suka gane duk bala'in da zai iyaka nan duniya za su yi shi. Qalu la dair inna ila rabbina munqalibun, mu dai ga Allah za mu juya, inna nadma'u.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Suka ce mu muna tsammanin ubangijin mu zai yafe mana kurakuranmu na bugawa da muka yi da Musa, domin mu an kunna, saboda mu ne farkon masu imani da shi, saboda haka Allah zai yafe mana kurakuranmu. Sai karatu ya gaya mana.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
To jifa an fara jawo ta. Wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga Musa, an asri, kai tafiyar dare, bi ibadiya, da bayina, innakum muttaba'una, za fa a biyo ku. Sai suka yi mitin na yadda za su yi su hallakar da Musa din. To mi ke karatu ke tafiya gaba? Fa arsala fir'aunu.
فأرسل فرعون.
Ina zuwa. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadiya innakum muttaba'un fa arsala fir'aunu fil madain.
في المدائن حاشرين.
Fa arsala fir'aunu, sai ko fir'auna ya aika fil madaini, a cikin garuruwa, hashiri ne, yayi taro na biyu kenan. Ga mitin din da suka yi a cikin taron, inna haula'i.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Kano kenan.
وإنهم لنا لغائظون.
Tunda aka ce mana la hirzimatun, Kano kenan ya rama. Ai ni ma na ce tsinuwa ɗazu, to shi ma ya ce la hirzimatun, kaga ka ya yi Kano. Inna haula'i, sai fir'auna ya ce waɗannan mutane la shirzimatun, yan jama'a ce kalilu na yan kaɗan su Musa ɗin nan, amma wa innahum lana lagha'izuna, gasu suna tafusatar da mu, gasu yan mutanen da bai wuce ku murje su ba, amma sun matsa maku. Eh, kamar yanzu ana ganin ku yan kaɗan, gashi kuma abu yana nema gagara, ya gagara algafa malam. Suka ce wa innahum lana lagha'izun, gashi kuma suna fusatar da mu, wa inna la jami'un.
وإنا لجميع حاذرون.
Suka ce wa inna la jami'un hazir, mu mutane ne wanda ake shakka mu duk ƙasar nan, in an ce Fir'auna ba wanda bai sani ba. A ce yan yara kuma su zo gari na wanda suka tashi karkashi na kuma su gagare ni, da haka mu murƙushe su kawai. Ashe jihon nan ce ta yi kololuwa, ashe faɗuwa za ta duk nisan jifa ƙasa za ta faɗo, algafa ta mala. To mi karatu ya gaya mana?
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Fa akhrajnahum, sai muka fidda su, min jannatin, daga gonaki, wa uyunin, da maremarin ruwa. A garin kowa ga matsayi irin nashi, wannan gwamna ne, wannan minista, wannan ciyaman, wannan kansila, kowa da irin matsayinsa, ga kuma goga Fir'auna. Yaya?
وكنوز ومقام كريم.
Wa kunuzin, ga taskoki, wa makamin karim, ga matsayi na mutunci, saboda kamar yadda ne misali wani gwamna ne, wani kowa da matsayin shi. Kasan dai shi Fir'auna ya wuce shugaban kasa, shi fa ya ce shi shine Allah, da haka yana da shugaban kasan shi. Shi ya wuce nan, saboda ai an ce akwai almala'u, qalal mala'u, masu faɗa a ji, ashe yayi nadi iri iri. Yaya?
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Duk wannan abun fa haka Allah ya gadar wa bani Isra'ila waɗannan kayayyakin, wani kawai aka zo aka bashi duk matsayin da ya dace da shi. Amma mu ci gaba mu ji yadda ta faru dai.
فأتبعوهم مشرقين.
Fa atba'uhum, sai su Fir'auna suka bi Musa mushriki na gabas da gari, suka tasa su gaba. Me ya faru?
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Falamma tara aljam'ani, lokacin da jama'a biyu suka ga juna, su mutanen Fir'auna sun hango su Musa, su kuma Musa sun hanga sun gano su Fir'auna. Shi kuma Fir'auna ya diba gaban ruwa ne kawai iya ganinka wanda bai hayuwa, nan baya kuma in ya su Fir'auna ne gaba kura baya su yaki. To ɗaya daga cikin mutanen
قال كلا.
Qala ashabu Musa.
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
To ƙara mana gaban ƙala.
قال كلا إن معي ربي سيهديني.
Ƙala, sai ɗaya daga ciki ashabu Musa, ɗaya daga cikin jama'a Musa sai ce kai Musa, inna lamudrakuna, mun gama yawo yau sai an riske mu. To akwai wata tsawa da Allah ya yi wa Musa sau ɗaya, daga nan tsoro ya ta bashi. Dan da ya ce ina wa akafu an yaqtulun, ina jin tsoron kada in naje Fir'auna ya kashe ni. Qala kalla fazhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un.
Shi
Allah ya daka mai tsawa ya ce mashi kate da ayoyinmu, babu wani magana, ina tare da kai. To daga nan wannan kalla din he da ya rama ta kan yaron shi guda da ya ce inna la mudrakun, sai ya ce qala kalla, ce a'a, ya ce inna ma'i rabbi sayahdini, ubangiji na yana tare da ni zai shirya da ni. Ai dama ya ce kalla fazhaba bi ayatina inna ma'akuma, to sai ce inna ma'i rabbi, ya maimaita abin da Allah ya gaya mashi.
Gaskiya ne.
Yana nan riƙe da magana.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Gaba ruwa ne kiri-kiri, ya tabbata ba su shiguwa, baya kuma ya ga Fir'auna ne, amma ya yadda da maganan nan da Allah ya gaya mai, ya ce yana tare da shi, ya san Allah bai tada magana, kuma ba a yi mai aikin ya gani ba tukun, amma ya dai yadda. Ya ce inna ma'i rabbi sai hadin. Ai in ka yadda da Allah kawai, zuciyarka ka yadda Allah zai ma kawai. Ba daɗewa kwastam ya tare ni, wallahi ya anshe man kaya. Kastam ya tare ni ya anshe man kaya, an sauke kowa. Jama'an mota suka sabko, ai haƙuri kaza kaza, aka ta bayani, aka faɗi Allah ya kiya, aka faɗi annabi ya kiya, aka faɗi komi ya kiya. Na ce kai ba Allah kuka ce ba? Na ce ku tafi, kowa ya je shiga mota ta yi, Allah zai yi. Kowa ya shiga mota ya tafi, na koma gefe na tsaya, Allah na ce shi zai yi. Kawai ya kira ni, kuɗin da aka bashi na cin hanci ya maido min kuɗin, ya ce ɗauki kayan ka jika. Allah shi ya kawai, kuma ni ina da yaƙin su mutanen kuma waɗanda muke mota, sai da na tafi kuma na riga su, kuma muka haɗu wuri ɗaya muka yi sallah tare da suka ce ya aka yi, na ce Allah ya yi. Ya ce inna ma'i rabbi sayahdini. Wannan magana da nake maka ba a yi sati ba. In ka ce Allah, Allah ne kawai. Ya ce inna ma'i rabbi sayahdini, Allah yana tare da ni zai shirye da ni. To yaya?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Ka ji algafarta malam, nan take ka fa fa'ul fijaiya yana cewa inna ma'i rabbi sayahdini, fa auhayna ila Musa. Take sai muka yi wahayi zuwa ga Musa, muka ce anidrib bi asakal bahar, ka bugi wannan kogin da sanda, ka daga wannan sandan nan taka bugi tekun da ita. Ai shi amfaninta da ya sani ya dai ce wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'aribu ukra, to bai san wannan aikin ba kuma.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce to daga sandai ka buga. Fadaraba kuwa sai ko ya buga, fanfalaka sai shi kogin ya tsage, fakana sai ya kasance kullu firqin, kowane gehe guda na ruwan ka ɗaudi kamar dutse ne al'azimi babba. In an dafa dutse haka yana karewa, to haka aka bar hanye. Kuma aka ce ya hanye take, sai aka ce za ka samu filbahar ya basan, sai da yashin ya bushe, ko takawa ko lema babu.
La ta kafu darakan wala ta kashama.
Shi ne filbahar ya basa, bushewa ya la ta kafu darakan wala ta kasha.
Ƙwarai kuwa.
To nan kau yana warewa ya zama yashin ya bushe, sai Musa ya bi tare da jama'a shi duka suka haye, ko ɗaya ba a bari cikin ruwan ba. Sai Musa, to ya Musa ya san in Fir'auna ya zo, tunda an mai hanya, shi ma mi zai yi? Sai fara tunanin to yaya zai yi ya ruhe ruwan, shi Musa kenan. Tunda ya wuce, ya zai yi ya ruhe ruwan kada Fir'auna ya zo? Sai Allah ya ce watrukil bahara rahawan innahum jundun mughraquna.
Ƙwarai
Allah ya ce watrukil bahara, ka bar kogin rahawan a buɗe kawai, ba ruwanka.
Innahum jundun mughraqun.
Innahum jundun mughraqun, su jama'a ne wanda za a nutsar da su, bar kogin buɗe ita yakka.
Aiwa man yattaqillah.
Eh, komin nisan jifa, algafata malam. To ga fa jihon na ta fara matsowa, an fa buɗa, ga Fir'auna kuma ya taho. Wa azalafna, bayan waɗannan sun haye.
Wa zalafana samman la karim.
Wa azalafna sammal akharina, a can kuma sai muka matso. Kaji wa azalafna, kaji ana cewa wa uzlifatil jannatu lil muttaqin illa li yuqarribuna ila Allah Zulfa.
Ƙwarai kuwa. zulfa.
To shine wa azalafna, sai muka kusanto da al'akharina na ƙarshen samma, a can sai muka matso da su. To shi fa Musa.
Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in.
An jena Musa, sai muka tseratar da Musa wa mamma ahu da waɗanda a tare da shi ajma'i na baki ɗaya. Ashe ko mutum ɗaya ba a baro ba. Su kuma can da suka taho, ko mutum ɗaya ba a baro a garin ba, kowa ya taho, jama'a Fir'auna. Yaya?
Inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin.
La ilaha illallah. Bayan su mutanen wa sun taho, sun zo sun shigo ruwan, su ma ko mutum ɗaya bai haye ba, kuma ko mutum ɗaya ba a baro baya ba. Summa ka fa tsallake min wani karatu, dan an ce summa agaraqana al-akari.
Yawa, haka ne, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Wa anjayna Musa, sai ka maimaita min shi.
Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in.
Iman summa mana.
Summa aghraqna al-akharin.
Su na ƙarshen nan Allah sai ya gaya mana dukkan su sai da suka shigo gaba, ko ɗaya bai haye ba, baya kuma ko ɗaya ba a baro ba. Sai Allah ya ce ruwa, dan kada a hallakar da Fir'auna da wani mala'ika ya ce aihin ƙarfi aka gwada mai. To ruwa abun dama hura, wanda saboda reni ko tamna su ba a yi, ko nan garin ana tamna ruwa. To da su Allah ya darka ki Fir'auna duk ƙarhin shi, ba ai ko mala'ika ba balle ce ai dan dai ƙato ne. Ruwan kawai shi aka gama da shi. To da haka ‘yan uwa mabiya Ƙur'ani, duk ƙarhin mai mulki, duk ƙarhin malami, duk wadatar mawadaci, wallahi azimi gaban shi kai tsaye faɗi Ƙur'ani, Ƙur'ani ya fi ƙarfin shi. Duk fawa irin ta Fir'auna, sai da Musan nan ya ga bayan shi da ƙarfin Allah, kuma da ruwa Allah ya hallakar da Fir'auna, balle wani katon banza. Saboda haka ‘yan uwa, a nan ne za mu taka burki. Taken karatunmu muka ce komin nisan jiwa ƙasa za ta faɗo. To yau gashi daga fara haihuwan Musa an ɗauko labari har zuwa ƙarshen mulkin Fir'auna. Muna fata Allah shi taimake mu. Don haka zan damƙa karatu a hannun masu sanarwa, sai dai yan uwa su yi haƙuri, yau mun ci hili da yawa.